KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ta ƙaddamar da bikin rabon kayayyakin abinci na maƙudan nerori ga al'ummar jihar. Da yake gabatar da jawabinsa a lokacin gudanar da bikin ƙaddamar da rabon kayayyakin, gwamnan jiha, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ce gwamnatinsa gwamnatin al'umma ce, musamman talakawa, ta la'akari da irin gudunmawar da suka bayar a lokacin da aka kafa wannan gwamnatin.
So I liken you to them as the reason why you are our candidate. Your Excellency, ladies and gentlemen, before you is just 20% of the grains purchased and paid for by His Excellency the Kauran Gwandu. 80% of the remaining are in various warehouses ready for evacuation as soon as we are finished with the flag off. It is only a compassionate leader, a leader with the love of his people, a leader that has the mind of a lion that can accomplish this great achievement. That is why we said you are our candidate. And to the glory of God, today you are the governor, and to the glory of God, Kebbi State has become a project site. Your Excellency, we say thank you. Sannan kuma mu ƙara da cewa malamin nan dai. Ladies and gentlemen, it is with great pleasure I welcome you all to this great occasion. For the lack of time, I will want to stop here so that we can continue with the program. You are most welcome, distinguished ladies and gentlemen. Thank you.
Thank you very much, Honorable Commissioner.
To jama'a dai kun ga abubuwan da sun ka gabata, kuma a wannan abincin an saye shi ne ba saboda komi ba, saboda a raba ma al'ummar jihar Kebbi. Kuma wannan dalan da aka gani kashi 20 ne na cikin kashi 100 na abincin da mun ka sayi.
Haka zalika, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya amince da biyan sama da naira miliyan 967 ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kebbi da ke karatu a manyan makarantu daban-daban da ke faɗin wannan ƙasar.
Muna da tabbacin cewa ma'aikatan jihar Kebbi suna da ƙwazo sosai. Saboda haka yau na ba da dama cewa a fara biyan albashin ma'aikata domin a rage musu raɗaɗi. Kuma na ba da umarni ga head of service a biya kuɗin hutu na 2024, shekara ta 2024. Shi an shaidar cewa ma'aikatan jihar Kebbi ba su bin mu bashin kuɗin hutu. Mun ba da umarni a biya su kuɗin hutu ba saboda komi ba, saboda a rage musu raɗaɗi. Wannan abincin ba mu yarda kowa ya sai da abincin nan ba. Za a raba abincin ne kuma kowa ya je ya amfani da abincin da aka raba. An yi kwamitoci daban-daban, kuma a jami'an tsaro na ba da umarnin cewa a tabbatar da cewa abincin nan ya kai ga inda ya kamata. Duk wanda an ka sama, ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati ko kwamishina ko advisor, wanda ya sa hannu aka yi diverting ɗin abincin nan zuwa ga wani wuri inda bai kamata ba, to muna son a gaya muna, za mu ɗauki mataki game da shi. Mun ɗauki alkawali za mu yi mu al'ummar jihar Kebbi adalci. Saboda haka mu dai ma'aikatan da muka aiki da su ba mu yi musu shiri ba, kuma ba mu zaton su yi ma al'ummar jihar Kebbi shiri. Wanda duk an ka sama da hannu, ko dai ɗan siyasa wanda ya hito daga fati, ko Kwamishina ko advisor wanda an ka sama da hannu, ko ma'aikacin gwamnati an ka samai da hannu wurin diverting ɗin abincin da za a ba talaka, wallahi ina cire shi ga kujera. Saboda haka a kiyaye abin da duk ya kamata a yi ma 'yan kwamiti. Gwamnati ta shirya da abin da za ta yi ma kwamiti, saboda kada mutane su je su sa idon su cikin abin da za a ba talaka. Wayannan abubuwa an yi su ne saboda talaka ya umfana. Gwamnatin nan gwamnatin talakawa ce, kuma talaka shina da say a cikin wannan gwamnati. Daga ƙarshe, gwamnati ta yi shirye-shirye na yin ayyuka na alheri a kowace ƙaramar hukuma a cikin wannan jiha. Na faɗa hanyoyi ana na ana yi, kuma na yi magana kan hanyar nan ta Zuru, wayanda wasu suke sa siyasa suna cewa gwamnati ba da gaskiya ta kai ba game da wannan hanya. To a bari a gani in gwamnatin tarayya, na yi alkawalin cewa in dai gwamnatin tarayya yadda muke biye da ita ta soke wannan kwangilar, na yi alkawalin cewa insha Allah ba za a yi sati ɗaya ba kan wani za yi mobilizing on site a je a ci gaba da hanya. Daga ƙarshe, muna godiya ga mutanenmu da suka zo wurare daban-daban da kuma irin goyon bayan da ake bamu, saboda dama shi in babu goyon baya to wasu abubuwa ba za a same su ba. Muna ƙara godiya, kuma muna tabbata muku cewa kamar yadda na faɗa, wayannan a gwaji ne kawai, akwai ire-iren su har guda biyar daban-daban, guda 80, 80% nasu suna nan duka cikin store. So muna son allocation ɗin da aka yi ya zamana an haɗi store stores ɗin da kowa an gaba shi allocation, za a waɗa mai store ɗin da zai tafi ya je ya ɗauka, a je a raba mu mutane. Finally, muna godiya ga mutanen da suka zo wurare daban-daban domin a yi wannan symbolic ceremony. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bai da kowa gida lafiya.
Ƙarshen dukkanin abin da muka kalato muku kenan, Ƙaura TV, daga fadar gwamnatin jihar Kebbi.
Hamza Kano, ba ni kiɗi, ba ni kiɗi.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Tafa, ku tafa.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Sai ƙaura, sai ƙaura.
Ƙaura ya karɓi jiha.
APC.
Mun fita kunyar maƙiya.
Mun shaida kulli shi ka faɗi.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Kosa baki na baya rubuwa.
Mun fita kunyar maƙiya.
Kun ci zaɓe saura na a ruwa.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Tawagar lema ba mai natsuwa.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura shi ne a sama.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.